Shugaba Tinubu ya naɗa sabon shugaban Hukumar Kula da Aikin Hajji ta Najeriya (NAHCON) bayan Farfesa Pakistan ya yi murabus. Shugaban Sojin Saman Najeriya ya yi gargaɗin hukunci mai tsanani kan yunƙurin juyin mulki. Majalisar Amurka za ta ƙaƙaba takunkumi kan wasu 'yan Najeriya, ciki har da Kwankwaso. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya naɗa Ambasada Ismail Abba Yusuf a matsayin sabon shugaban Hukumar Kula da Aikin Hajji ta ƙasa (NAHCON). Naɗin nashi na buƙatar amincewar Majalisar Dattawa kamar yadda dokar NAHCON ta 2006 ta tanada. A cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai, Mr. Bayo Onanuga ya fitar, Shugaba Bola Tinubu ya aika wasiƙa zuwa ga Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio, yana neman majalisar ta tabbatar da naɗin cikin gaggawa. Ambasada Ismail Abba Yusuf zai maye gurbin Farfesa Abdullahi wanda ya yi murabus a wannan mako bayan shafe kusan watanni 14 a muƙamin. Sanarwar ta bayyana cewa Ambasada Ismail Abba Yusuf gogaggen jami'in diflomasiyya ne, wanda ya taɓa zama jakadan Najeriya a ƙasar Turkiyya daga 2021 zuwa 2024. Ana sa ran naɗin nasa zai taimaka wajen ci gaba da tafiyar da harkokin aikin hajji da ayyukan NAHCON. Tsohon mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya, Yekini Nabena, ya gargaɗi kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Farfesa Nentawe Yilwatda da kada su miƙa tsarin jam'iyya ga gwamnoni kafin zaɓen shugabannin jam'iyya na ƙasa baki ɗaya. Ya ce hakan na iya janyo rikici a cikin gida gabanin zaɓen 2027. Nabena ya bayyana cewa rahotanni daga sakatariyar APC na nuna ana shirin baiwa gwamnoni ikon rarraba fom ɗin takara da zaɓen shugabanni daga matakin gunduma zuwa jiha, lamarin da ya ce zai haifar da nuna wariya da korar mambobi na gaskiya. Ya buƙaci a sayar da fom ga kowa cikin gaskiya domin kaucewa shari'o'i da rikice-rikice. Ya kuma roƙi shugabannin jam'iyya da dattawa su shiga tsakani, tare da kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya dakatar da duk wani mataki da ka iya jefa jam'iyyar cikin rikicin cikin gida. A cewarsa, APC, wadda ke da kusan mambobi miliyan 40 a baya, yanzu tana fuskantar raguwar mambobi, don haka dole a yi taka-tsantsan. Babban hafsan sojin sama na Najeriya, Air Marshal Sunday Aneke, ya ce duk wani jami'in rundunar sojin ƙasar da aka samu da laifin ƙoƙarin kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya zai fuskanci hukunci mai tsanani. Ya bayyana zargin shirin juyin mulki a kan gwamnatin Shugaba Tinubu a matsayin abin kunya da tayar da hankali. Aneke ya yi wannan jawabin ne a wani taron dabarun shugabannin rundunar sojin sama da ke gudana a hedkwatar runduna da ke a Abuja, inda ya jaddada cewa aikin soja shi ne tallafawa hukumomin farar hula da kare kundin tsarin mulki. Rahotanni sun ce an kama fiye da mutane 40, ciki har da jami'an soja da farar hula, dangane da zargin shirin juyin mulki na watan Oktoban bara, yayin da iyalansu ke kira da a yi musu adalci da sassauci a shari'a. Bayanai daga Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya (NBS) sun nuna cewa jihohin Najeriya sun kashe sama da Naira biliyan 455 wajen biyan basussukan ƙetare a shekarar 2025. Hakan na nuni da ƙari da sama da kaso 25 a kuɗaɗen da suka kashe a shekarar 2024, inda suka biya Naira biliyan 362, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Masana fannin tattalin arziki dai sun nuna damuwa da cewa hakan na yin barazana ga damar gwamnatoci na gabatar da wasu manyan ayyuka, biyan albashin ma'aikata da kuma gabatar da harkokin yau da kullum. Ɗan Majalisar Wakilan Amurka Riley Moore ya gabatar da ƙudurin doka mai suna Nigerian Religious Freedom and Accountability ta 2026, wadda ke neman ƙaƙaba takunkumi, hana biza da riƙe kadarori ga wasu mutane da ƙungiyoyi da ake zargi da take 'yancin addini a Najeriya. Ƙudurin ya ambaci tsohon gwamnan Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma ƙungiyoyin Miyetti Allah da wasu makiyaya Fulani. Ƙudurin ya buƙaci Ma'aikatar Harkokin Wajen Amurka da Ma'aikatar Kuɗi su aiwatar da takunkumi ƙarƙashin dokar Global Magnitsky Tare da duba ko wasu ƙungiyoyin makiyaya za su iya shiga jerin ƙungiyoyin ta'addanci. Haka kuma ya nemi a riƙa isar da tallafin jin-ƙai a jihohin Arewa maso tsakiya ta hannun ƙungiyoyin addini da na farar hula masu zaman kansu. Wannan mataki na zuwa ne bayan Amurka ta sake ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake take 'yancin addini, zargin da gwamnatin Najeriya ta musanta, tana mai cewa matsalar tsaro a ƙasar ba rikicin addini ba ne. Haka kuma haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen biyu na ƙara ƙarfi, ciki har da horaswa da musayar bayanan leƙen asiri. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya naɗa sabon shugaban hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya NAHCON bayan Farfesa Pakistan ya yi murabus. Shugaban sojin saman Najeriya ya yi gargaɗi mai tsanani kan duk wanda aka samu da yunƙurin juyin mulki. Majalisar Amurka za ta ƙaƙaba takunkumi kan wasu 'yan Najeriya, ciki har da Kwankwaso. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamilu Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.